Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 34 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Suna zaune jungun jungun, kowa yana tunanin yadda Muhammad zai yi idan ya dawo ya ci karo da wannan mugun labarin. Duk uban tsaron da yake ganin ya zuba a gidan shi, lalle addu'a ce kawai mafita a wannan zamanin. Da a duk inda mutum yake ba wai ya tsira daga sharrin su ba ne. Haka kawai ya ji kamar ba shi da lafiya. Duk ɗaukin da yake na zuwa gida ya ganta bayan tsawon lokaci, sai ya ji kamar duk guzurinsa na barinsa. Tun a airport ɗin ya ga kamar ma'aikatan na kallon shi, kallon da ya kasa gane na menene, sai kawai ya ƙyale hakan a wani dalili nasu da suka sani. Daga nesa ya hango motocinsa suna jiran isowarsa. Ɗaura jaket ɗinsa ya saman kafaɗarsa ya shiga taka zuwa wajensu. Dan ba su gan shi ba sai da ya kusa dab da su sannan suka ankara. Duk suka taho da sauri, kowa na ƙoƙarin riga ɗan uwan shi isa. Kayan hannunsa suka karɓa, aka buɗe mashi motar ya shiga ya zauna. Mu je mana, ya ce ganin an kita da motar. I'm sorry sir, ya ce sannan ya tada motar suka bi bayan su sauran. Sake neman layin Musaddiq yake a lokaci ɗaya yana neman nata, amma duk magana ɗaya ce, switch off. Kansa ne ya ɗaure sosai ta yadda za a ce ba su da caji a waya tun jiya. Bai san me yasa ba, sai kawai ji kamar babu lafiya. Me ya faru? Na'am. Ai ka ji me nace, me yake faruwa? Ya haƙuri yallaɓai, ba mu san yadda aka yi hakan ta faru ba, amma ana ƙoƙari. Kuma ga baki ɗaya ƙasar ma an sa ƙoƙarta. Ban gane me kake nufi ba. Ka yi haƙuri yallaɓai, insha Allahu za a gansu. Na ce maka me ya faru, me kake nufi? Ya faɗa cike da tsawa yana tasowa kamar zai dake shi. Ka yi haƙuri yallaɓai, ana neman madan da direba da kuma 'yar aikin ta, tun jiya ba su dawo. Me? Ya faɗa da ƙarfi. Ya haƙuri yallaɓai. Wannan zancen banza ne, zancen wofi. Menene amfanin ku? Nace meye amfanin ku? Ya arzuko sai kawai taka birki suka tsaya. Ta yaya aka yi tun jiya ba su dawo ba, kuma babu wanda zai kira ni ya faɗa min tun jiya fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa? A cikin tsananin tashin hankali ya magana, zuwa lokacin idanunsa sun yi masifar kaɗa. Wani abu mai ƙarfi ne ya zo ya tsaya masa a maƙoshi, ya dinga ji kamar ya kama sai ya ta bugu. Har sai sun faɗa mishi yadda aka yi suka yi wannan sakacin. Bai su wuce gida kai tsaye ba, station suka wuce, yana ta kiraye-kirayen waya cikin ƙarfin hali. Ashe tuni labari ya kai wa shugaban ƙasar har da abokan tafiyarsa, amma kowa ya yi masa kus. Ransa ya masifar ɓaci, ga wani irin tashin hankali da yake ciki. Yana tsoron wani abu ya faru da ita, ba zai taɓa yafewa kansa ba, kuma ba zai yafewa duk wanda yake da hannu a wannan al'amarin ba. Duk bayanan da ya kamata ya samu ya samu a station. Abu ɗaya ne ba su da tabbaci, shine inda suke. Dan duk babu waya a tare da su, sannan an cire tracker ɗin da ke haɗe da motar. Ta daina aiki tun daga cikin school ɗin. Babu wani location ɗin da motar ta bi. Jiri ne ya je yana ƙoƙarin kayar da shi ƙasa, da sauri aka ba shi kujera ya zauna yana dafa kansa. Wayarsa da take ta faman ƙara alamun kira ya yana shigowa, ya zaro ya duba namba ɗin. Ami ce tun ɗazu take son su yi magana bai samu dama ba. Ya ce zai kira ta, amma kuma ya san ta kasa haƙuri ne. Kowa ya shiga tashin hankali da ɗimuwa, kasancewa kuma har an kwana amma babu wani labari. Daga wayar ya muryarsa a can ciki ya gaida Amin, ta amsa cike da tausaya tilan ɗan nata. Ta san yana da ƙarfin zuciya da ƙoƙarin mai da komai ba komai ba a tsawon rayuwarsa. Bata ga wani abu da ya gigita shi ya firgita shi ba. Amma ta san dole ne wannan tashin hankalin ba zai iya riƙe shi ba, ba zai iya shanye shi ba. A ce matarka na hannun ɓata gari ba kuma ka san abin da zai je ya dawo ba. Lallashi da ban baki ta dinga masa, tana so ko yaya ne ya kwantar da hankalinsa. Duk da ta san ba lalle ba. Ya ji ta ne kawai amma ba shi da sukunin nan. Yana cikin waswasi da tunanin wanda zai aikata mishi wannan ɗanyen aikin. Idan sace ta aka yi saboda ransu, ya san tabbas za su neme su a tsakanin kwana 3. Amma kuma idan ba hakan ba ne ba fa. Tsoro ne ya kara kama shi, ya miƙe da kyar cikin waswasin abin da zai je ya dawo. Baya fatan wani abu na daban ya bullo wanda bai taɓa tunani ko hasashe ba. A tunaninsa duk wani mai matsala to da shi ne, ba da ita ba. Kuma a gida ne bai wuce Kamal da mahaifiyarsu ba, Wambai da sauran masu goyon bayan Kamal ɗin. Bayan su baya tunanin akwai wani wanda yake da matsala da shi, da har zai iya yi mishi haka.
Tunaninsa ne ya katse yana tuna abin da yake cikin flash ɗin nan da ya ba Musaddiq. Yana buƙatar sake duba ko zai samu wata amsa a cikin bidiyo ɗin. Amma kuma ya kalla ya fi sau nawa, sai dai kamar akwai wani abu da yake missing. Bai san menene ba, amma kuma zai koma baya sake dubawa sosai. Tunaninsa ne ya tsaya akan Kamal. Dalilin da ya kai shi ɓangaren sa har ya ajiye masa wannan macijin robar. Babu wani abu da ya ɗauka bayan wannan ajiyar da ya yi. Tashi ya yi da sauri domin ya koma ɓangaren nasa. Turaka ce, ya furta ba tare da ya san a fili ya maganar ba. Me kake tunani? Shugaban 'yan sandan ya ce, shi ma yana tashi tsaye. Kwanakin bayan ajiye mu abu mai kama da macijin roba irin na wasan yara a Adama. Ina kyautata zaton turaka ce a ciki. Ya aka ne missing ɗin step ɗin nan? Wa kake tunani? Bana tunanin kowa, amma koma waye yana da alaka da wannan kes ɗin. Ina macijin robar? Yana gida. Nan ko Adamawa? Yana nan. Ok, muna buƙatar shi ko zai taimaka mana wajen binciken mu. Shikenan, hannu ya mika masa. Sai na ji daga gare ku, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu. Na gode, ya juya ya fice yana ayyana yadda zai fara bibiyar su tamkar yadda suka daɗe suna bibiyar sa. Kamal, ina zuwa gare ka. A waje tare da sa Abba da wasu tsirarin makusantansa, sai Musaddid da yake zaune da gefe. Wani kallon Muhammad ya masa, suna gaisa da sa Abba suna jajanta juna. Ya taso ya iso wajen su ya tsaya da gefe suka kama gaisa. Tafiya Muhammad ya ce sa Abba su saboda daren da ya fara yi sosai. Sallama suka yi masa akan za su dawo gobe, jikin kowa mace suka tafi gida. Ina ka shiga? Ya jefo masa tambayar bayan ya raka sa Abba da ido sanda suke barin station ɗin. Ina gida, ban san me yake faruwa ba saboda an ɗauke min waya a masallaci. Ba mun idar da sallah jiya, sai mom ce take faɗa min wai Minal ta gani a media shine. Ya isa haka, ya ce yana yin gaba. Menene kake shirin yi next? Ya bi shi yana tambayar shi. Me zan yi bayan kes ɗin yana hannun da ya dace? Sai mu zuba ido mu gani. Yayi maganar kamar bai damu da abin da ya faru ba. Gyaɗa kai Musaddiq ya ci gaba da bin bayan sa ganin yadda yake sauri kamar zai tashi sama. Har wajen mota ya raka shi ya tsaya daga baya. Maimakon ya shiga kamar yadda suka saba, alamar ya aka yi Muhammad ya masa ganin ya toge daga baya bai shigo ba. A mota na zo, za mu yi waya, Allah ya bayyana ta, Allah ya rufe asiri. Ok kawai ya ce, zuwa gilas ɗin mota sama suka bar wajen. Me yake faruwa da ni ne amma tun yaushe? Ya tambayi kansa yana mamakin yanayin Musaddiq ɗin. Share zancen kawai ya lumshe idonsa, kirjinsa na masa wani irin sufiya. A harabar masarautar suka tsaye da motocin, aka buɗe masa ya fito ya nufi ɓangaren takawa. Yanayin tafiyarsa kaɗai za ka kalla ka gane tsantsar damuwa da ta yi mishi da baibayi. Har bai san kalar tunanin da ya kamata ya ba. A wani hali take, me ta ci, me suke mata? Duk shi yake masa yawo a ka. A daren yau ba sai gobe ba zai fara aikin da yake jinkirtawa tsawon lokaci yana jiran a bashi lokaci. Sai dai yanzu yana ji a ransa shine daidai. Tunda ya shigo takawa yake kallon sa cike da tsantsar tausayi. Saboda yanda ya ga ya koma akwai dauriya da jarumta a tattare da shi, duk kuwa da babu kaso mafi rinjaye na karsashinsa. Amma ƙarya kake daga kallon fuskarsa ka iya tantance abin da yake wakana a zuciyarsa. Hakan ya daɗe yana ba shi nasara akan duk mutane da ba sa son shi, don bai ba su ƙofar da za su gano lagonsa ba. Kuskurensa ɗaya da yake kyautata zaton shi ya ba su damar cutar da shi, shine yanda ya kasa ɓoye sanda yake wa matarsa, har ya zama musu wani tsani na ganin sun kai shi ƙasa. Ya jima da sanin Kilishi ba ta son ko ganin wurgawar shi. Haka Kamal yana cikin jerin mutanen da za su iya yin komai don ganin bayansa, sai kuma Wambai da wasu mukarraban fadar. Sai dai asalin kiyayyar ba tashi bace, ta mahaifiyar shi ce da suke ganin an turo ta daga gari irin na Kano. Suna ganin kamar hakan zai saka Kanawa su zama su ne za su mulke su. Sai dai idan ka tattara duk wannan mutanen to za ka samu ba su da wata alaka da Iman ɗin. Balle idan sun cutar da ita su amfana da wani abu. Hakan ya saka kansa ya sake cunkushewa, ya rasa kalar tunanin da zai. Zubewa ya a gaban takawar, sai a lokacin ya ji kamar an zare duk wani ƙarfin zuciyarsa. Ya ji ba shi da sauran katabus. Ya ji komai ya masa wani iri. Ya dinga jin tamkar wani ƙaramin yaro da aka dake shi aka kuma hana shi kuka. Kar ka yi ƙoƙarin shanye ɓacin ran da kake ciki Muhammadu. Ka fitar da duk abin da yake cikin zuciyarka. Jan jikinsa ya zuwa gaban takawar.
Ya kwantar da kansa a saman cinyarsa, ya jima sosai a haka kafin ya fara jin nutsuwa da ke ransa tana saukar masa, sai lokacin ya ɗago ya zauna daidai. Sannu, babu abin da zai faru insha Allah, za su dawo da ita lafiya. Insha Allah. Babu wanda batan Iman bai girgiza ba, ta mama da take kirarin ba ta santa sai da ta ji babu daɗi. Gidan ya cika, kowa sai zuwa yake ana jajanta musu. Zinar dama ko da Habib ya kai ta gidansu Bashir ɗin, a can suka same shi, ya ce su dawo, zai zo da daddare sai su tafi. Haka suka sake kwaso kafa suka dawo, gashi shiru bai zo ba har washe gari. Sai kuma wannan bakin labarin. Momi da mamma sun zo a ranar suma. A ranar suka sauka a gidan Iman ɗin. Kana kallon su kasan suna cikin tashin hankalin. Kowa baya cikin natsuwarsa, musamman Abba da mahaifiyarta wanda suka fi kowa kusanci da ita. Idan ka cire mijinta, shi ba za ka taɓa gane ainihin yanayin da yake ciki ba. Tunda ya shigo gidan ya shige ɗaki ya kulle kansa, ya ɗauko system ɗinsa ya jona. Ya playing ɗin bidiyon nan yana son ganin wani abu. Ya daɗe sosai a ɗakin har ma suka manta da ya shigo gidan. Ba laifi gidan da mutane wanda suka zo daga can gidan sarki, sai su yaya Maryam da 'yan uwa da dai na kusa, duk suna jiran tsammani. Sosai ta galabe ta saboda aman da take faman yi, babu wani abu da yake zama a cikinta, komai ta ci sai ya ta dawo da shi. Zuwa lokacin ta gama galabaita, don ko tashi ba ta iya yi, komai sai dai Ummi mute mata. Sau biyu yana faɗa musu cewa Gimbiya ba ta da lafiya, amma suka yi biris da ita, suka ƙyale ta a cikin wahalar. Suna sane da labarin yadda ake neman su babu dare babu rana. Duk wani motsi da jami'an tsaro suke suna sane da shi. Sigari yake zuƙa yana fesarwa, sannan ya karɓi sababbin layukan da ya saka a kawo masa wajen guda 50. Da ya ɗauka ya miƙa hannu ya ɗauki ƙaramar waya a gefensa ya saka. Ya hau kai yana murmushi ya shiga text message ya saka lambar Muhammad ya rubuta. Ba kuɗi muke buƙata ba, rayuwarka muke buƙata a matsayin fansa ga rayuka biyu masu muhimmanci a wajenka, matarka da cikin da take ɗauke da shi. Yana turawa ya ɓalla sim ɗin ya kyalkyale da mahaukaciyar dariya. Yana zaune a ofis ɗin Commissioner of Police lokacin da message ɗin ya shigo wayar, karantawa yana kai ƙarshe miƙe tsaye da sauri. Ya aka yi? CP ya tambaya yana kallon yanayinsa. Akwai matsala. Miƙa mishi wayar ya so mai yi. Sannan ya fara zagaye a cikin ofis ɗin cikin tsananin tashin hankali. Idan har akwai ciki a jikin Iman, to lalle tana cikin halin tashin hankali. Ya san yadda ciki yake, musamman watannin farko, yadda yake wahalarwa. Yake wahalar da yawan mata. Suna shan wahala kafin cikin ya kwari, wasu ma kamar za su rasa ransu saboda tsabar wahala. Ya take ciki yanzu, me take ci? Akwai wani da kake da matsala da shi ne banda matsala ta cikin gida? CP ya tambaye shi bayan ya maimaita karanta saƙon fiye da sau 10. Har ya gano abu ɗaya a cikin saƙon. Akwai ƙiyayya mai zafin gaske tsakanin duk wanda ya turo saƙon. Duk wanda yake son ranka ba ƙaramin ƙiyayya yake maka ba. Girgiza kai ba tare da yayi magana ba. Idan ka gansu da maganganun da muka yi, lalle muna da buƙatar Kamal a bincikenmu. Domin idan haka tattara bayanan baya da na yanzu zaka gane akwai wani abu da yake a ɓoye a bayan dukkan cases ɗin. Case ɗinka da Laila, evidence ɗin da ya wanke ka, sannan matarka, zai iya yiwuwa wani da yake santa tun ba yanzu ba, ko kuma wanda yake da matsala da kai ne. Amma shi da kansa yake son ɗaukar fansa, shi yasa har ya ƙoƙarin wanke ka a baya. Duk wannan tunani ne, ban ce ya zama gaskiya ba, amma ina ji a raina cases ɗin suna da alaƙa da juna. Zama ya kuma yi a kujerar da ya tashi yana tattara bayanan dukkanin da bayanan da aka yi a kwakwalwarsa. Jiya baki ɗaya rana a bincike ya ƙare ta. Babu mutum ɗaya da bincikensa ya nuna masa sai Kamal. Evidence ɗin farko shine sanda ya shiga ɓangaren sa. Sai na biyu da suke zaune suna magana da wani mutum ya sunkuyar da kansa. Wata mace a gefensa ita ma babu fuskarta. Fuskar Kamal ɗin ce kaɗai ta nuna wanda ya tabbata shi bai sani ba. Yana kyautata da tangadar zare suka ɗana wa Kamal ɗin, suka yi amfani da son mulkinsa suka samu abin da suke so, sannan suka ajiye shi a gefe. Da abin da ya kamata a yi, a yi yallaɓai. Za mu fara da Kamal, ina fatan hakan ba zai zama matsala ga mai martaba ba. Insha Allahu, ya ce yana miƙewa. Jiri ne ya ɗebe shi ya kamar zai faɗi, da sauri CP ya tashi yana riƙe shi. Subhanallahi, kaftin, akwai matsala ko? Ka riƙa daurewa saboda matuƙar kace za ka riƙa haka za a samu matsala.
Gyaɗa masa kai yana riƙe kansa da yake mugun sara. Bai rintsa ba tun da ya duro garin Kano. Ba kuma ya jin idan ka cire ruwa da ya saka a cikinsa akwai wani abun. Sai da ya dawo daidai sannan ya miƙe ya mishi sallama, ya raka shi da ido yana yaba ƙwazonsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.